Zuwa yanzu dai wasu daga cikin malaman Shi'a sun fara nuna alamar tambaya ga tafiyar Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, inda ɗaya daga cikin malaman Shi'a ya fito yana bayyana cewa suna da tambayoyi fa akan wannan tafiya ta Profesa Ibrahim Ahmad Maqari na haɗin kan malaman Najeriya da al'umman musulmi baki ɗaya. Farfesa Ibrahim Ahmad Maqari ya ɗauko wannan tafiya ne domin haɗin kan al'ummar musulmin Najeriya baki ɗaya, domin ya zama suna da murya guda ɗaya wata za su dinga yin magana da ita. Sai dai tafiyar tasu Farfesa Ibrahim Ahmad Maqari ta gamu da turjiya tun daga cikin gida, 'yan ɗariƙa zuwa 'yan Izala da kuma wasunsu. Sai dai ba tun yau ba Profesa Ibrahim Ahmad Maqari ya bayyana cewa za su gayyato 'yan Shi'a domin su shigo wannan tafiya tasu. Amma daga ɓangaren Izala akwai malamai waɗanda suke ganin bai fa kamata a gayyato 'yan Shi'a ɗin ba, inda suke nuna shakkunsu akan wannan tafiya. In dai aka gayyato 'yan Shi'a, saboda ganin da suke wa na 'yan Shi'a na waɗanda ba musulmai na kirki ba. Sai dai malamin na Shi'a ya fito ya ƙalubalanci wannan tafiya, inda ya ce su fa ko an saka su a cikin wannan tafiya ma ba wai an yi musu alfarma ba ne kamar yadda ya faɗa.
Duk da zuwa yanzu muna da tambayoyi akan tafiyan Profesa Makari. Muna da shi. Muna da shi, ba ina cewa kar mu yi ba, ba ina ce baya da kyau a yi ba, amma muna da shi. Sorry to say, ban so in faɗa ba, amma alkalamu ya jirul kalam. Lokacin da na ga sun je wurin wane ne ɗaya daga cikin wanda suka je wurinsa, to sai na yi magana ma Sheikh Nura Khalid. Farko da na fara masa magana, da yake mun ɗan ɗauki lokaci ba mu yi magana ba, sai da na gabatar da kaina, sai na ce masa mun ga wani ƙoƙari da kuke yi, Allah ya saka da alkhairi, amma da muka lura sai ba mu ga fuskan koda ɗan Shi'a ɗaya ba. To ina bashi sai ya tura ma Profesa Makari. Sai Profesa ya ce shi ya ji kamar ma kai tsaye da shi na yi, amma a gaya man cewa suna zuwa kan mu ma. Abin da ya sa na ce muna da question mark shine mun ga wasu daga cikin Wahabiyawa suna cewa ba za a yi haɗin kan da su wane da su wane ba, alhali ita Saudiya da aka zo ana wannan haɗin kan ba wadda aka ware. Duk mai kiran kansa musulmi Saudiya ta gayyace shi duka. Amma saboda mu namu salafawan na nan sun fi 'yan Saudiyan ma imani, su nasu haɗin kai za a yi banda shi.